A cikin hikimar harshen Hausa da al'adun Hausawa, sukan samar da kirari don koɗawa tare da kambamawa zuwa ga abin da suke son kambamawa, domin bayyana tasirinsa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Kamar yadda suke wa tantabara kirari cewa tantabara mai alkawari komi dare gida take kwana. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya nemi jin ta bakin ƙwararren masanin halittar tsuntsaye, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, Dr. Aminu Tambuwal, domin jin shin me ake kira tantabara?
Tantabara ƙaramar halitta ce, ɗaya daga cikin tsuntsayen da mutane suka jawo kusa da su suke kiwo don abin da suke fa'idantuwa da su.
Na'am.
And kamar da na ce, tana cikin mafi 'yan ƙanana saboda abin ga na girman jikinta.
Na'am.
And bisa ire-ire da fanne-fanne da ke da akwai ta sama irin ta 300 da yau bisa bincike da inda suka fi mai da hankali ga kiwonta aka samar.
Ma'ana kalolinta ko?
Kalolinta, eh, inda wani ya bambanta ta sama 300 ko yanzu.
Haƙwara 300.
Allah sa duniya ta kai haka nan, eh. Kuma cikin wani ikon Allah, kamar aka ce tana cikin ƙananan dabbobi, dukan su ɗin ga da wuya a samu wadda ta wuce nauyin kilo 1 na ma'auni in an auna.
Na'am.
Sannan iri biyu ne a masana suka waya cewar da akwai. Akwai wanda ake kiwo don naman su a ci, akwai wanda ake kiwo don sha'awa.
Na'am.
Kamar yadda kusan cewar ko da a cikin waƙoƙinmu na gargajiyar Hausa, Kaso ya yi magana a waƙar da yawa Shayaya cewa shi na da tantabarin da ke zuwa shi na mashi waƙa shi na kana so akwai su iri wanda ake kira ko don sha'awar su. Tana da ƙarancin buƙatar kuɗi ko wasu nauyi ga mai son ya fara.
Na'am.
Ka wani bi in ma kana da shawar ma wani da ke kiwo kyauta zai baka gurbin da zaka fara da shi. A bisa abin da a yanayi na tanajin muhalli da mi shi ma akwai sauƙin tsara gidansu ko da ko a kiwo na zamani ne balle irin wanda ake yi na gargajiya. Jarin da zaka fara da shi ba dole sai ya yawan irin wannan, misali mai son ya fara da kaji ko tsuntsaye ko sauran ko talo-talo ko mi ke yi ba.
Na'am. Na'am.
Ko da ko kiwon na gargajiya za ka yi ko kuma na zamani. So duk da a tsarin gidan bukatun da ke da akwai na tsara gidajen su su yi ya fi sauƙi na ka haɗa na tantabara ko da ko a zamanance ne balle na sauran abubuwa haka nan. Sannan wani hikima da gare su shine suna da sauƙin a ciyarwa.
Na'am.
Yadda aka jiwa a sai abinci a kashe kuɗi da yawa don sai abincin su, su a tantabaru nasu na da sauƙi.
Na'am.
Inda ma saboda su fita suke su je su yawato su ciwo daga abin da muhalli ya samar, sannan kai in sun dawo ne za ka ɗan ƙara musu. Sannan suna daga cikin waɗanda ke da mafi ƙarancin matsalolin rashin lafiya da cututtuka a cikin tsuntsayen da ake kiwo. Sannan suna da fa'idar cewar suna ɗan da gajeren lokacin da daga ran da aka ƙyanƙyashe su zuwa su ma su kai ga suna ƙyanƙyasa suna saba da 'ya'ya duka cikin wata 4 ne zuwa 5.
Na'am.
Yan na zamanin gada irin an girmama su haka nan su kuma sukan kai up to abin da ya kai cikin wata 6, amma dai cikin rabin shekara ko wani iri kai kake kiwo to sun fara daga sadda suka ƙyanƙyashe har zuwa kai ma suka fara ƙyanƙyasar maka kana samun amfani. So kaga akwai gajarcin lokaci don wasu tsuntsayen da wani ma kafin ma shi ƙosa ɗin sai ya shekaro 1 ko zuwa 2 irin su sauran abun su haka nan. Sannan masu ma kiwon su ɗin don a samu 'yan siwar da ake soya a ci su daga ƙyanƙyasa abin da ya kai sati 4 sun isa a fara ci. So shi daga cikin fa'idar suka bambanta da wannan nan da nan an kai ga riba da fa'idar da ake nema na wajen gangan su kiwon su ɗin.
Na'am.
Wani ƙarin bayani kuma shine na fa'ida shine sukan iya shekara 4 zuwa 5 ko fiye suna san maka da 'ya'ya, wanda ya saɓanta irin kaji da aka fi kiwo wani ma kowace shekara da sun shekaro sai an fi sawa an sake sa wasu.
Zuba.